Dr. Sajid, kashi na 45. Abdulwahab ya amsa tambayar Shabbir da cewa lokacin da Malam Ibrahim ya dawo ya tarar an ɗauke Nana, ya ji ɓacin rai sosai, amma ba yadda ya iya saboda Alƙasim mahaifinta ne. Lokacin da na je Kaduna ziyara wa Nana, saboda mun saba da ita tun tana yarinya, na tarar da abin da ke faruwa, sai dai ba abin da zan iya yi a kai saboda gidan Sheikh cike yake da baƙaƙen aljanu. Idan na ce zan sace ta ma ba zan kai ko ina ba, za su halaka ni. Ganin haka na tafi wajen malam na bayyana masa ko ni wane ne da kuma abin da na gani. Abin mamaki, malam ya jima da sanin ni ba mutum ba ne, kuma ya jima da sanin ɗaukakan Malam Zakariya ba daga Allah ba ne. Na tambaye shi meye abin yi, ya ce min addu'a. Bayan shekara 10 da na sake komawa wajen malam, shine ya ce min wai idan aka samu jarumi marar tsoro da zai iya auren Nana kuma ya sadu da ita, za ta dawo hayyacinta, sai dai zai iya fuskantar barazana daga wajen aljanin da ya yi wannan aiki, amma kuma Allah ya fi ƙarfin kowa. Da na tambayi malam ko ya san wannan jarumi, sai ya ce min na roƙi Allah ya bayyana min shi. Tun daga lokacin na fara istikara har zuwa shekarar da ya gabata da Allah ya fahimtar da ni kai ne wannan jarumi. Amsar tambayar ka ta biyu kuma shine tabbas malam na nan da rai, sai dai ya samu matsalar ido saboda tsufa, baya gani yanzu, dan yanzu shekarun malam 96 a duniya. Shabbir ya yi ajiyar zuciya yana tunanin abin yi, kwatsam wayarsa ta shiga ringing. Ya ɗauka don ogansa ne. Bayan sun gaisa ya ce mishi an buƙaci ya resuming aiki gobe-gobe saboda wani aikin gaggawa da zai yi a Abuja. Allah shi ne mai tsara komai kuma shi zai taimaka mana. Ka je Abujan, Allah kaɗai ya san hikimar zuwanka. Da wannan Abdulwahab ya mishi sallama ya tafi. Tafiyar Abdulwahab ya jima yana juya wannan al'amari. Shin wai son duniya zai sa ka nakasar da rayuwar ɗiyarka? Shi ya san ana asiri don neman kuɗi, bai san maluntaka ma har abin a yi asiri ba ne. Ƙarfe 10 ya isa asibitin, har sun yi bacci. Ya tashe ta saboda ya san yanzu ne lokacin da yake da shi, gobe da sassafe zai wuce Abuja. Da bacci a idonta, amma lokacin da ya mata maganar idan an sallame ta, Umma za ta maida ta Bauchi, sai hankalinta ya tashi. Ni ba zan koma Bauchi ba, ni sai na cimma burina akan ganin ƙarshen Alhaji Kadi. Zaki abin da na faɗa, Nazira? Ya daka mata tsawa wanda ya sa Amina ta farka. I forbid you from going anywhere near Alhaji Kadi or his properties. Da kin mutu a hatsarin jiya fa, so stop this nonsense and go back to your father. Ni da yake aikinmu ne, zan dage na tona asirin Alhaji Kadi, amma ke ba abin da za ki iya yi. Da wannan ya ajiye mata kuɗi a kan gado ya fice daga ɗakin, ya bar ta tana zub da hawaye. Abuja. An ci kuma an sha, duk yadda Zaituna ta so a saka kiɗa ba hali saboda strict warning Sajid ya ba wa organizers ɗin event ɗin akan banda kiɗa. Hoto kam an ɗauka kamar ba gobe. Tun da Nadiya ta ja ta suka fita, ta samu waje ta rakuɓe tana tunanin yadda za ta ci gaba da zaman gidan Uncle Sajid. Musamman da ya bayyana mata cewa Zaituna ko ta halin ƙaƙa ba ta son zamanta a gidan. Ko dai ta je ta ce wa Uncle Sajid ta fasa zaman ne za ta koma Lagos. Muryar Yasar ya katse ta da cewa, ashe nan kika ɓuya muna ta neman ki a yi hoto? Naziha ta ƙaƙaro murmushi ta ce, Yes, I'm not in the mood for pictures today. Ai baki isa ba, ki zo kawai mu je ko na ɗauke ki da kaina. Ganin zai takura mata ya sa ta tashi ta bi shi. Hoto aka yi ta yi a wajen, Azra na ganin ta ta taho da gudu ta ja ta cikin hoton da ake shirin ɗauka wanda ya ƙunshi Alhaji a ciki. Suna haɗa ido da Zaituna ta mata kallon bar nan wajen. Duk wani motsinta yana kallo, haka nan ita ma Nadiya ke bin duk wani movement ɗin idonsa. Zuciyarta ya cika da farin ciki ganin hasashenta zai iya zama gaskiya. Haka dai aka yi taro aka watse aka maida kowa gida. Suna cikin dawowan farko, don haka tana shiga ɗakin Saratu ta faɗa kan gado tana maida numfashi. Har yanzu mamakin faɗan da Uncle Sajid ya mata take yi, don har yanzu bata ga laifinta cikin abin da ya faru ba.
Zuwa yammacin ranan gidan ya ragu don wasu sun wuce destination ɗinsu, wasu kuma sai washe gari da safe za su tafi. Wanda za su tsaya har Monday su Alhaji ne da Nadiya masu bin jirgi. Cikin study ɗinsa ta shiga ta miƙa masa mug ɗauke da coffee da ta haɗa masa. "Thank you, Auta," ya faɗa yana kurɓan coffee ɗin. "Ya Saj, ni dai ka bani kwangilar haɗa lefe idan lokaci ya yi." Cikin rashin fahimta ya ce, "I don't understand." Kai yaya, kuma ni ɗin taka ma ɓoye min za ka yi? To ni dai na gane komai kuma na yi booking tun yanzu ni zan haɗa maka lefe. Kin fara shirmenki ko? Who told you I'm getting married? Ko lefen Nurain kike booking tun yanzu? Ta ja kujera ta zauna suna kallon juna ta ce, "Joke apart yaya, I'm very serious. Ko dai har yanzu tsoron Zaituna ne zai hana ka ƙarin aure?" Bai ce komai ba ya ci gaba da kurɓan coffee don ya san ta da cracking silly jokes. "Yaya, Ziha is a perfect match for you. I'm glad you finally fall in love." Maganar da ta yi ya sa shi ƙwarewa. "This is ridiculous, Nadia. Ki bar irin wannan wasan, ya isa haka." Ta yi dariya sannan ta ce, "Yaya, what do you think happened this morning? Ka ganta jikin wani hankalinka ya tashi har da yi mata tsawa? Ban san ka da tsawa ba yaya. Amma da safe kishi ya sa ka yin hakan. Just admit it yaya, kana son Naziha. I can see it in your eyes." Tsaki ya ja sannan ya ce mata ta tashi ta ishe shi ta je ta kwanta. Bata Musa ba ta fita daga ɗakin tana murmushi. Tunda ta fita ya kasa taɓuka aikin komai, tambayar kansa yake ta ya ma za a ce zai so yarinya kamar Ziha wanda idan da ya yi aure da wuri ma da yana da ‘ya ko ɗa da ya girme ta a shekaru. Ganin gaba ɗaya ta rikita masa tunani sai ya miƙe ya tattare wajen ya kashe wutan ɗakin ya fita. Bai samu Zaituna a ɗakinsa ba, ya san ƙila ta yi bacci. Don tun da isha da aka zauna ana ɗan taɓa hira ya lura sai hamma take akai-akai. Bacci ne ya ƙaurace masa lokacin da ya gama shirin bacci ya kwanta. Maganar Nadiya ce dai ta kuma tsaya masa a rai. Ya yi ta juya maganar, ƙarshe ya haƙura. Ya jima kafin bacci ya sace shi. Washe gari bayan an karya duk sauran masu tafiya a ranar suka wuce, gidan ya yi sakayau. A wannan lokacin ne kuma ana zaune a falon Sajid, Nadiya ta shigo da maganar Ziha cikin hira ta ce, "Ɗan tsoho, wannan yarinya da ta taimaka wa Yaya Saj da jikokinka ya kamata a mata ko 'yar ƙaramar kyauta ce, ai za ta ji daɗi." Zuciyar Zaituna ya tafaso tana son yin magana amma ba hali, Alhaji sirikinta ne, gashi tun rigimar da suka yi ranar sunan Azra da Nadiya take shakkan Nadiya, don Nadiya mace ce mai kaifin baki, idan ta yanka maka wata maganar sai ka yi kuka tsabar takaici. "Ayya, ita ce yarinyar da aka yi hoto da ita ko? Ƙawar Azra?" Nadiya ta amsa da eh. Nan ya ce Yasar ya kirawo ta. Yasar ya sauko ƙasa ya isa ƙofar ɗakin Ziha ya ƙwanƙwasa ya ji shiru, sai ya yi ƙoƙarin buɗewa ya ji a rufe. Saratu da fitowarta kenan daga kicin ta ce, "'Yan biyu?" Don ba ta iya bambance su. "Naziha tana ɗakina, bari in kira maka ita." Yana tsaye yana danna waya ta fito. "Ya aka yi ne manya? Me yasa baki koma ɗakin ki ba tunda yanzu baƙi sun tafi?" Ta yi saurin cewa, "La, I like the new room. Yanzu ina da abokiyar hira, I'm not alone kamar da." Ya girgiza kai ya ce, "La ya, Aunt Zaid ce ta kulle ɗakin ko?" Bata amsa masa ba ta sunkuyar da kai ya ce, "Anyways, Alhaji na kiranki." Ta kalle shi da mamaki. Ta san mutum ɗaya ake kira da Alhaji a gidan nan, wato mahaifin Sajid. "Stop staring at me, ki zo mu je." Da sauri ta ce, "Barin sa hijab." Ya ɗaga kafaɗa alaman ko oho. Ƙaton hijab ta saka ta bi bayan shi. Yau ne ranar farko da ta haura sama tun zuwanta gidan. Gaskiya falon Sajid ya fi na ƙasa haɗuwa, duk da kuwa na ƙasan ya fi shi girma. Da ƙyar ta ƙarasa wajen da suke zaune saboda kunya. Godiya Alhaji ya mata, daga nan ya bata kyautar gona, Ummi kuma ta bata kyautar ɗan kunnen gold. Rasa bakin godiya ma ta yi saboda abin da bata taɓa tsammani ba suka mata. Ta yi mamakin generosity na ahalin Sajid gaba ɗayansu. Haka ranar ta kasance cike da farin ciki da walwala saboda ba a gida ma suka wuni ba. Nadiya ta fita da su yawo cikin gari. Sajid dama tun safe baya gidan sai dare ya dawo. Lokacin su ma ba su jima da dawowa ba. "Hajiya Zaituna, ko za ki iya ba da key ɗin ɗakin Naziha? Na ga kamar ba kya son zamanta a ɗakin." Nadiya ta yi maganar ba tare da ta kalli inda Zaituna ke zaune ba.
Wani dim zuciyarta ya yi don kowa ya ji maganar da Nadiya ta yi a falon. Suna haɗa ido da Sajid ya mata kallon me ke faruwa. Ta ɗan gyara zama ta ce, "La Nadiya, ni mantawa ma na yi. Tun da su Siddiƙa suka maida min key ɗin ban bata ba." Nadiya ta ce, "To maza a ɗauko don yarinya za ta kwana a ɗakin ta yau. Suna zama ɗaki ɗaya da mai aikin ku? Ai sai a ɗauka babu ɗaki a gidan ne." Zaituna ta tashi cike da ɓacin rai ta wuce ɗaki ta je ta ɗauko key ɗin, yayin da zuciyarta ke ayyana mata irin abin da za ta yi wa Naziha idan ta sauka ƙasa. Da ƙarfi ta buga ɗakin Saratu wanda tuni ta yi bacci, Ziha ma har ta kwanta amma ba ta yi nisa da bacci ba. Jin bugun ƙofa ba ƙaƙƙautawa ya sa ta ta tashi da sauri ta zo ta buɗe. "Anti la." Ba ta ƙarasa ba ta ji saukar mari a fuskarta. Zaituna ta hankaɗa ta ta shigo ɗakin ta jawo kanta haɗe da murɗe ɗaya daga cikin kunnenta. "Don ubanki har kina da hurumin da zaki haɗa ni da ƙanwar mijina saboda ke jaka ce? Wallahi I will show you hell in this house." Saratu da bata jima da farkawa ba saboda maganan Zaituna ta shiga bata haƙuri. Zaituna ta hankaɗa Ziha ta faɗa ƙasa ta tsifta mata yawu a jiki ta ce, "Banza karuwa kawai, to sai kin bar gidan nan don ubanki." Tana faɗin haka ta cilla mata key ɗin ɗakin ta fice. Duk yadda Saratu ta daure sai da ita ma ta zub da ƙwalla, gashi ba wanda ya ji su saboda duk suna sama. Ta taimaka wa Ziha ta tashi ta haɗa mata ruwan zafi ta shiga ta yi wanka. Sai da ta sha kuka a cikin banɗaki sannan ta samu ta yi wankan ta fito. Ta canja kaya ta kwanta. Saratu ta shiga bata haƙuri. "Kar ki damu baba, komai mai wucewa ne." Safiyar Monday an tashi busy, yau Sadiq zai fara aiki, gashi su Alhaji za su tafi, don haka tun da wuri Saratu ta fita kicin don fara aiki kafin Zaituna ta sauko. Tana cikin gyara kicin ɗin Nadiya ta shigo, cikin fara'a da raha suka gaisa ta ce, "Yau ni zan yi abin kari tunda kin san daga yau kafin a sake haɗuwa haka sai an kwana biyu." Saratu ta amsa da haka ne. Lokacin da Ziha ta shigo kicin ɗin, Nadiya ta so gane wani abu ya faru amma Naziha ta nuna mata ba komai. Su uku suka haɗa abin karin. Ƙarfe 7:15 sun kammala komai. Su Alhaji ne suka fara wucewa saboda su jirgin ƙarfe 10 na safe za su bi, yayin da Nadiya kuma sai ƙarfe 11n dare tukunna. Don haka ranar wuni suka yi ana hira, har da karɓar nambar Ziha. Da rana ma ita ta yi girki. Suka zuba ma Sajid a warmers suka nufi asibiti su huɗu banda 'yan biyu, don su ma sun tafi nasu wajen. Ya ji daɗin kawo abincin da Nadiya ta yi. "Yaya, yaushe Naziha za ta fara aiki a nan? Don ka san su Azar sun kusa komawa school, she will be lonely at home. Next week, she will be working at the pharmacy section. Sannan still na enrolling ɗinta a computer training, za ta dinga zuwa ƙarfe 2 zuwa 5." "Oh, that's nice. Bari na wuce gida, na ga akwai aiki a gabanka. Thanks auta." Tunda Nadiya ta tafi, abubuwa suka lalace. Matuƙar Zaituna tana gidan, to Ziha na ɗaki. In kaga ta fito, to Yasar ne ya je ya ja ta suka fito tare. Kasancewa Sajid ma idan ya fita sai dare yake dawowa, shi yasa bai ankara da abin da ke faruwa ba. "I'm serious Sadi, wallahi ni da gidana, amma yanzu in dai na shiga naga wannan baƙar yarinyar sai hankalina ya tashi." Sadi ta yi murmushi ta ce, "Babe, gashi kin hana ni in zo gidanki, ai da na ga ya yarinyar take. Babe, kin san my one har yanzu bai dawo daidai ba. Idan ya ganki a gidansa he will be very furious." Sadi ta ɓata rai ta ce, "Amma ai ba lokacin da yake nan zan zo ba. Sai ya tafi asibiti or better still idan ya tafi Lagos." "Oh no, ba za ki gane ba ne kawai. Ki bari idan na fitar da tsinanniyar yarinyar nan daga gidana zan saita my one, then you can come visit me." "Shikenan Zaituna, amma ban ji daɗi ba." "Haba tawan, in dai yarinyar nan kike son gani za ki ganta." Safiyar Sunday, Uncle Saj ya ba wa Ziha sabuwar laptop tare da gaya mata driver zai zo ya ɗauke ta daga asibiti ƙarfe 1 saboda ƙarfe 2 ne za a dinga training ɗin. Bayan ta masa godiya ya ce, "Ziha, you work at the pharmacy. Aikin da zaki a wajen ba mai wahala ba ne, kuma na amince ki aiki ne saboda ki samu experience na aiki. And ba na son ki shiga harkar mutane. Just do your job and go." Ta amsa da cewa, "Na gode uncle. Insha Allah zan bi duk dokokin da ka tsara min.
Very good then. Duk wannan abin da ake yi, Zaituna na kwance a ɗaki tana bacci saboda Sunday ne. Sajid ba zai fita aiki ba, shi yasa tunda ta yi sallar asuba ta koma bacci. Daga baya Sajid ke gaya mata tsarin da ya yi wa Ziha. As usual sai da ta yi 'yan gunaguni. Hakan bai dame shi ba saboda ya saba da halinta. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.